Hausawa Top TV, tashar al'umma.
To fa, cikin fishi an yi kira ga wato mahukunta shirin Izzar So da su gaggauta cire waccan fitsararriyar da ta zagi Malam Aminu Ibrahim Daurawa, domin 'yar cikin shirin ce kuma su ne suka wato ɗaga ta aka santa wato a duniya, domin babu wanda ya santa illa a cikin shirin wato na Izzar So. Babu shakka a halin yanzu za mu saka muku cikakken rahoto a dangane da wannan batu na waccan jaruma wadda ake ringa alakanta ta da jahila fitsararriya karuwa. Babu wadda za ta irin wannan abun in ba mai wannan ɗabi'ar ba. Masu sauraron mu, kafin mu ci gaba da kawo muku wannan cikakken rahoto na yadda aka yi kira ga wannan mahukunta shirin Izzar So, musamman Nura Mustapha Waye da Lawan Ahmad, da su gaggauta ɗaukan hukunci akan waccan budurwa. Da Allah ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa ba ku damar samun labaranmu da bidiyon mu akwai shi da zarar mu ɗora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Masu saurare, kamar yadda kuka sani dai, yau kusan kwana biyu ana ta wato artabu a dangane da waccan katobara da tafka-tafka da waccan jaruma ta yi mai suna Nafisa ta cikin shirin Izzar So, inda ta zagi Malam Aminu Ibrahim Daurawa har mahaifiyarsa ta kira kuma ta yi zagin. Kuma ba wani abu ne ba illa kalaman da ya na cewar wato a jikin mace babu abin da ya fi muni a jikinta irin farjinta, inda ita kuma mutane suke danganta ta da cewa jahila ba ta fuskanci abin da ake nufi ba, ta zo tana mayar masa da raddi. Idan aka ɗauki kalamin Malam Aminu Ibrahim Daurawa, kalamai ne waɗanda idan ka juya su ko ta ina nasiha ce yake yi, duk da wasu suna ganin cewa wai abin da ya faɗa bai kamata ba. Su malamai an san su da faɗar wato dukkan wani abu, babu wata kunya, haka za su fito su yi wa'azi domin a wato ba hanyar Allah. Tabbas a jikin mace, kamar yadda Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya faɗa, babu wani abu da yake kai mace ga halaka, babu wani abu da yake jefa mace cikin dana sani illa gabanta. Don haka kaga kenan babu abin da ya fi muni a tattare da ita irinsa. Idan mace bata kiyaye ba, wannan abin shi zai kai ta ga halaka, shi zai cutar da rayuwarta, domin za ta iya haɗuwa da cututtukan da har yau mata kuna ba za ta taɓa warkewa ba, kuma duk tana. Kuma haka zalika shi zai sa ta cikin dana sanin ciwon da ba za ta taɓa warkewa ba idan ba ta kiyaye shi ba. Duk da irin waɗannan abubuwan dai sun danganci abin da Malam Ibrahim Daurawa yake nasiha a kansa. Kuma sannan daɗin daɗawa, maganar da ake yi dama shine mace ita ce jin daɗin duniya. Me jin daɗin duniya a jikin mace? Dama dai ka samu nutsuwa da ita ta hanyar mu'amala aure. Duk wannan abin shine dai abin da Malam Ibrahim Daurawa yake faɗa. Kuma sannan a hankali waɗannan daɗin za su huce. Abin da Malam Aminu Ibrahim Daurawa yake nusar da mutane kenan. Amma wannan da ke ita ba ilimi ta fito take wannan maganganu. Kamar yadda muka gaya muku, an fara kira ga mahukunta shirin Izzar So su Lawan Ahmad da kuma Nura Mustapha Waye akan su gaggauta ɗaukan hukunci akan waccan jaruma, domin a cikin shirin Izzar So aka santa, shirin ne ya ɗaukaka ta. Masu saurare, idan ba za ku manta ba, shirin Izzar So shiri ne wanda kaf a Kannywood ya fara zuwa da wani salo na musamman na yanda ake ɗaukaka abubuwa na addini a cikinsa. Shirin Izzar So shiri ne wanda ya shura wajen kawo abubuwa na addini a cikinsa. Zai wuya ka ga kashi ko kuma mu ce episode ya fita baka ƙari da wani abu na addini a cikin shirin ba. Walau aya ko hadisi ko wasu abubuwa da sabon annabi suka yi ko kuma a'a wanda annabi ya umarni a aikata. Zai wuya ka kalli wani episode na shirin Izzar So baka ji wannan abubuwa ba. Wannan ce ta sanya wasu ba sa ma kallon wasu shirirrika na Hausa illa shirin Izzar So ɗin, saboda ƙaruwa da amfana da waɗannan abubuwa. Kuma shirin yana nuni ne da yanda mutum zai zama mai gaskiya, kuma in dai mutum ya riƙo da Allah da manzansa har abada ba zai taɓe ba, kuma kowane ƙulli ake shirya mai ba zai taɓa shiga ciki ba, kuma ko da ya shiga Allah zai fitar da shi. Kuma ko da wata masifa ta same ka, ka sani cewa ƙadartawa ce ta Ubangiji yasa zai same ka. Idan Allah bai so ba haka za ta faru gare ka ba.
Irin waɗannan abubuwa na tsarin addini shirin yake koyarwa, sai gashi kuma kaico wata daga cikin shirin ashe ashe ballagaza ce, ashe ashe duk abin da ake a cikin shirin ita jaruma ce a cikin shirin, ba ta amfana da cikin shirin. Wannan ce ta sanya aka yi kira ga mahukunta cikin shirin Izzar So da wannan katobara da tafka-tafka da wannan jaruma ta cikin shirin ta yi da su gaggauta ɗaukan mataki a kanta. Wadda ta yi kiran ita ce Mufida Rashid, inda ta wallafa hotunan ita waccan Nafisa da ta ci mutuncin Daurawan a shafinta, gami ga kira ga masu shirin Izzar So ɗin da su ɗauki mataki a kanta, wato tun da su ne suka kawo ta tun kafin ta jaza masu baƙin jini da kuma wato dai abin da ya kama da. Kamar yadda kuke gani haka Mufida Rashid ta ɗora ta ce, wannan ita ce ballagazar jarumar YouTube wacce tauraruwa ce a cikin shirin Izzar So, wacce ta fito ta ci mutuncin Malam Ibrahim Daurawa. Muna kira ga masu alhakin fim ɗin Izzar So da su gaggauta ɗaukan mataki a kanta kafin wani ma ya ɗau mataki, domin kuwa su ne suka ɗauko ta suka tallata ta a idon duniya kuma duniya ta santa. Don kuwa ɗan kuka shi ke jawo uwarsa zagi. Abin da Mufida Rashid ɗin ta faɗa kenan a dangane da wannan batu. Ko da ganin wancan batu da ta yi wato Mufida Rashid ɗin, sai ya janyo hankalin wato daraktan shirin Izzar So ɗin Nura Mustapha Waye, wanda kun sani cewa mutum ne nutsatse kuma mai so ya kawo abubuwa na shirin fim wanda yake tsarin addinin musulunci domin a faɗakar da jama'a. Ko da yin wancan rubutu da ya gani Nura Mustapha Waye daraktan shirin Izzar So ɗin, sai ya yi wani rubutu wato wanda Lawan Ahmad da Sarki Ali Nuhu suma suka sake wallafa wato wannan rubutu. Kuma rubutun ya yi shi ne domin ya nuni da barranta kansu da wancan kalami da waccan jaruma ta cikin shirin Izzar So ɗin ta yi. Kamar haka Nura Mustapha Waye ya rubuta ya ce, duk wanda ya san martabar addini ba zai zagi malaman addini ba, saboda su malamai su ne suke koya mana bin Allah da manzansa. Babu shakka Nura Mustapha Waye ya faɗi wannan kalami ne domin wato wancan magana da ita waccan jaruma ta yi, inda yake barranta kansa, ko mu ce yake barranta shirin Izzar So ɗin da wato wancan kalami na waccan jaruma. Babu shakka wannan jaruma ta so ta kawo wa su Nura Mustapha Waye tangarɗa a cikin abin da wato yake wakana dangane da shirin Izzar So. Domin kuwa a yanzu kowa yana zuba ido ne ya ga wani irin hukunci su Nura Mustapha Waye za su ɗauka a dangane da wannan jaruma, domin jaruma ce a cikin shirin Izzar So. Ya za a ce jaruman da suke koyar da wato abubuwa na tsari na addini a ce wai daga cikinsu waccan jaruma ta fito ta yi wannan abu. Yanzu dai abin da wato jama'a za su zuba ido shine su gani cewa shin za a ɗau matakin da ya dace akan waccan jaruma ko kuma a'a ba za a ɗauka ba. Amma dai kamar yadda muka sani, Darakta Nura Mustapha Waye mutum ne wanda yake da kishin addini. To tabbas jama'a mu ne muku albishir da ku jira ku ga wanne irin mataki Nura Mustapha Waye zai ɗauka akan waccan jaruma da ta fito ta masu wannan katobara, ko mu ce ta yi wa al'ummar musulmi wannan katobara, kuma kasancewarta na ɗaya daga cikin jaruman shirin Izzar So. Ku biyo mu a cikin wannan tasha, da zarar wato wani abu na ɗaukan hukuncin ya faru dangane da waccan jaruma za ku ji mu ɗauke da shi. Shin masu sauraron mu, me za ku ce a dangane da wannan kiraye-kiraye da aka yi na ɗauki mataki ga wannan jaruma da take kuma a cikin shirin Izzar So, kuma ta fito ta ci mutuncin Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ta zagi mahaifiyarsa?